Wannan ko bai rasa nasaba da irin damar da aka bada da kuma walwalar da aka samu da kuma buɗe hannaye da shugabanni suka yi, kuɗi suka yi ta hita ta kowane ɓangare. Za ka ji ana shirarwa na taimaka ma al'umma. Za ka ji wannan mazaɓar a matakin siyasa ta yi taro, ta taimaka ma al'umma. Za ka ji wannan shugaban a matakin shugabancin shi ya taimaka ma al'umma ce. Za ka ji wayannan masu abin hannunsu sun taimaka marasa ƙarfi. Da yau ko marayu da suke a jihar Sokoto sun tabbatar da akwai gwamnati mai adalci a jihar Sokoto. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Da farko muna ƙara Allah subhanahu wataala godiya da ya albarkaci rayuwarmu muka shaidi kammala azumin watan Ramadan kwanaki 29, kuma muka shaidi shagulgulan sallah ƙarama kamar da aka ayyana shekaran jiya. Alhamdulillah, ina amfani da wannan damar yi ma mai girma babanmu, jagoranmu, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, sarkin yaƙin Sokoto, Marafa Hausa, barka da sallah da kuma kammala watan azumin Ramadan lahiya. Haka kuma ina amfani da wannan damar yi ma mai girma gwamnan jihar Sokoto, Ahmad Aliyu Sokoto, PhD, FCNA ACIT, barka da sallah da kuma kammala watan azumin Ramadan lafiya, da fatan Allah karɓi ibadan mu, ya sa mu yi shi dai don ɗaya da dasa, kuma ya ba mu yadda tasa. Haka kuma muna amfani da wannan damar mu yaba ma al'ummar jama'a musulmi da taya su murna na ganin wannan lokacin a cikin ƙoshin lahiya da walwala da lumana. Da wasa abu na gaba, alhamdulillahi, a duk wanda yake zaune Sokoto shaida ne ga irin yadda aka gudanar da azumin watan Ramadan da kuma yadda ake ci gaba da shagulgulan sallah. Yanzu idan ka zo wasu jihohi an riga ma an ƙare bikin sallah, amma jihar Sokoto har yanzu nan ana ci gaba da bukukuwan sallah da zuwa wajen shugabanni domin taya su a barka da ganin wannan lokacin. Wannan kuma bai rasa nasaba da irin walwalar da aka samu a tun fara azumin watan Ramadan. Kusan in ce sai da muka kwashe wajen makonni 3 babu rana ta Allah da ba a gabatar da aiki a mataki na gwamnati inda ake taimaka ma al'umma da abinci da kuɗi da kayan sawa. To hasali ma mai girma gwamna ya zauna da 'yan kasuwa domin su rage farashin abinci domin al'ummar musulmi da sauran jama'a da suke a jihar Sokoto su samu sa'ida. Alhamdulillah, wannan kiran da shugabanni suka yi ya yi tasiri ƙwarai da gaske, domin 'yan kasuwa sun karɓi kira, abinci ya faɗi warwas, 'yan kayan miya ma su kansu ba su baya ba, 'yan kayan gwari ma sai dai saboda ƙarancin da aka samu nashi, amma dai alhamdulillah jama'a sun karɓa kira kuma an gudanar da azumi lami lafiya. Idan aka zo ɓangaren kaya na sawa, ɗan wasa kai shaida ne, in yi kalamin gada da ji ana cewa a can a can a jihar Sokoto. To bana a jihar Sokoto an yi a can a can da nau'ukan tuwahi kala-kala. Duk wata taguwa da ganin kila ba a iya sata, to jihar Sokoto an sata. Wannan ko bai rasa nasaba da irin damar da aka bada da kuma walwalar da aka samu da kuma buɗe hannaye da shugabanni suka yi, kuɗi suka yi ta hita ta kowane ɓangare. Za ka ji ana shirarwa na taimaka ma al'umma. Za ka ji wannan mazaɓar a matakin siyasa ta yi taro, ta taimaka ma al'umma. Za ka ji wannan shugaban a matakin shugabancin shi ya taimaka ma al'umma ta. Za ka ji wayannan masu abin hannunsu sun taimaka marasa ƙarfi. Ga yau ko marayu da suke a jihar Sokoto sun tabbatar da akwai gwamnati mai adalci a jihar Sokoto. Mai alfarma sarkin musulmi a Sa'ad Abubakar, a lokacin da muka je barka da sallah shekaran jiya, muka raka da girma gwamnan jagoran jam'iyyar mu Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, ya bayyana da cewa marayu sun gode domin sun sanya kala da ɗai a bana. An sai musu a hullunoni, an sai musu madibbai da takalma, kuma an ba su kala wajen kala huɗu an ka ba su. Wannan an yi ne domin su ga cewa ana yi da su, domin su san cewa Amadu ke mulki. A mataki na gundumomi muna da gunduma ɗai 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 har 87 a jihar Sokoto. A matakin gundumomi na uwayen ƙasa, babu gundumar da mai girma gwamna bai aike da tuwahin sawa da kuɗi da za a yi mu waɗannan marayu da marasa ƙarfi a lalurori na sallah azumi ba.
To bale ma su waɗanda suke cikin gwamnatin, an yi dumu-dumu, an yi haje-haje, an yi fala-fala. Ni yanzu ba ma sai na faɗi haka nan ba, domin alhamdulillahi yau muna sallah kwana 4, kullum sai mun canza. Kuma da nan har to ba zan so ya faɗi cewa har ƙarshen wannan watan ba, da yadda Allah kullum sai mun canza kala. Wannan kuma shi ya nuna cewa an samu walwala. Alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da wannan ni'imar da Allah ya bamu, kuma Allah ya ce mu gode shi ƙara. Allah mun gode, kuma za ka ƙara mana mantaba.